Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda mutane suke ji kuma suka sani, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, wanda kullum ƙoƙarin shi ya za a yi ga cewa al'ummar jihar Katsina ta ci gaba. A wannan yana ɗaya daga cikin abin da gwamnatin jihar Katsina ta bullo da shi ƙarƙashin tsarin Malam Dikko Umar Radda na ciyar da mutanen jihar Katsina gaba baki ɗayansu. Wanda kamar yadda muka sani, ɗaya daga cikin hanyar da za ka bi ka bunƙasa tattalin arzikin mutanenka a yanzu shine noma da kiwo. Wanda wannan kuma maganan kiwo wani ɓangare ne wanda aka bada, kuma ni Allah ya sa aka ƙaddara, Allah ya ƙaddara ni ne ke shugabancin wannan wurin. Ƙarƙashin wannan, mai girma gwamna ya fito da tsari na musamman. Tsarin nan shine ya za a yi mu farfaɗo da kiwon awaki a jihar Katsina. Kamar yadda muka sani, maganar kiwo magana ce wadda take ba ma kasuwanci ba, ita al'adar mu ce baki ɗaya. Domin idan ka bibiya dukkan mu nan gidajenmu babu inda ba a kiwo. In ba a kiwon manyan dabbobi, ana kiwon ƙananan dabbobi ko ana kiwon kaji. So wannan muna ganin abin da ya kamata a yi a farfaɗo da tattalin arziki musamman na mata da kuma al'umma baki ɗaya, a sake dawo da harkar kiwo, kuma kiwon nan musamman kiwon awaki. Kamar yadda muka sani, mata in ka ɗauka wajen kiwo na akuya, to nan wurin ba a bar su baya ba, suna gaba. Suna bakin ƙoƙarin kiwon awaki, su tsare su, su kula da su har zuwa wani lokaci. To wannan dalilin ya sa mai girma gwamna ya ƙirƙiro da wannan tsari ta yadda za a samo awaki a rarraba ma mata da kuma manya-manyan manoma, ta yadda wannan harkar kiwo za ta bunƙasa a cikin jihar Katsina. A ƙarƙashin wannan tsari da muke da shi akwai ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko shine wanda mai girma gwamna ya ƙaddamar da shi ranar Juma'a, ranar Litinin da ta wuce, 17 ga wannan wata na biyu, hijira ta 2025. Wannan tsari an ƙaddamar da shi a Ɗan Nakola. Kamar yadda mai girma gwamna ya bayani, akwai muna da ward ward na zaɓuɓɓuka ko na siyasa guda 361 a jihar Katsina. A kowace ward za a ɗauko mace 10 a ba ta akuya guda huɗu. Macen akuya guda uku, namijin akuya guda ɗaya. Sannan kuma matan nan duk wanda aka ba wannan za a ba ta buhun dusa guda ɗaya, kuma za a ba ta gishirin lasa na dabbobi guda ɗaya. Sannan kuma kowace ward za a ɗauko babban manomi guda ɗaya, shi kuma za a ba shi awaki guda 50. Sannan za a ba shi buhunan dussa, sannan kuma za a ba shi gishiri na lasa na dabbobin shi. So wannan shine tsarin da muka yi a Daura, a Ladanawa kenan. Irin wannan tsari shi za mu yi a Ɗan Nakola. Irin wannan tsari na rabon dabbobi shi ma a nan Katsina Zone za mu yi amfani da matattaranmu da ke a Ladanawa mu yi. Kuma irin wannan tsari don mutanen Katsina Central. Sannan kuma a Funtuwa Zone za mu yi amfani da Kabomo. So wannan shine tsarin da muke da shi. Abin nuhi a nan wurin, kamar yadda muka sani, kiwon akuya ya fi komai sauƙi cikin kiwo. Ita akuya wata dabba ce wadda ko da baka da abincin da za ka bata, ita za ta yi ƙoƙari ta je ta samo kanta abinci. To balle ma wannan ƙarƙashin wannan tsarin, gwamnati tana za ta taimaka kamar yadda ta fara taimaka da farko, za ta ci gaba da taimaka ma waɗannan mutanen ta hanyar da za su yi kiwo, kiwon da ya dace. A wannan tsari da muka yi, kowace ward ya zama kaman abin da ake ce ma group group, an yi group ɗinsu ƙungiya ƙungiya. Kowace ward ƙungiya ce tata ta musamman. Wannan ƙungiya akwai masu waɗanda za su riƙa zuwa daga lokaci zuwa lokaci na community development, wanda cikin community development committees ɗin nan akwai waɗanda suke ƙwararrun ma'aikatan gona ne, za su riƙa dubawa suna ba da shawara akan yadda ake gudanar da wannan kiwo, ta yadda abin ba za a samu matsala ba in Allah ya so ya yarda. Kuma kamar yadda na ce, ita akuya nan dukkan mu nan wurin dai arewa muke, in ba a kiwo gidan wancan ana kiwo gidan wancan. Ya sani ƙaramar akuya ta haihu kaɗan shine ta haihu guda biyu, da kaɗan ne ake samu ya haihuwa ɗaya ɗaya. Yawanci za ga akuyoyi suna haihuwa biyu biyu. Yanzu ma na zamani akwai akuya da take iya baka ɗa huɗu lokaci ɗaya. So irin wannan kiwon shi muke so mu shigo da shi ta yadda tattalin arzikin al'ummarmu zai bunƙasa cikin lokaci. Wannan manufa kenan ta waɗannan ƙananan manoma waɗanda aka ba. Sannan a ɓangare na biyu akwai babbar gonar awaki wadda muke yi yanzu haka a Ladanawa. Wannan babbar gonar awaki ta Ladanawa za mu kai awaki guda 3,000. Wannan awakin da za a kai guda 3,000 dukkansu mata ne za a kai. Manufa a nan wurin, matan da za a kai muna so mu yi masu baye.
Da irin dabbobi da irin bayan mazan dabbobi na waje, wanda za mu zo in Allah ya so ya da a lokacin da waɗannan dabbobin da aka yi ma baye suka samu haihuwa, to za ka ga cewa in Allah ya so ya da kalar awakin da za mu samu za ta fara canzawa daga irin awakinmu da muke da su wanda muka saba da su na gida na gargajiya zuwa awaki na zamani. Dukkan mu mun san awaki na zamani wajen maganar madara sun sha bamban da awakinmu da muke da su nan wurin. Awakinmu da muke da su nan wurin yana da wahala akuya ta baka sama ga lita 1 ta madara a rana. Amma awakin zamani akuya tana iya baka lita 5 a rana. So irin wannan awakin muke son da sannu-sannu waccan gonar da muke da ita ta Ladanawa za mu yaɗa waɗannan awaki da ake haihuwa daga can wurin su karraɗe jihar Katsina baki ɗaya. Ta yadda al'ummarmu za su riƙa samun ingancin dabbobi masu ba da nono da kuma dabbobi masu ba da nama, haka kuma dabbobi masu ba da fata mai kyau. So wannan dai su ne tsare-tsaren da muke ƙarƙashin wannan gwamnati, ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, domin ta wannan ne za mu ƙara bunƙasa tattalin arzikin jihar Katsina. Abin da muke yi shine, idan kuka lura akwai ƙasashen Larabawa da yawansu sun fi sha'awar naman akuya. Kuma naman nan da ake kawo musu daga ƙasashe ake kawo musu daban-daban waɗanda waɗansu ƙasashen addininsu ya sha bamban da waɗannan Larabawa. So muke ganin ko mu muka yi cancanta a ce muna kai musu wannan nama. So abin nufi a nan wurin, in Allah ya so ya yarda, muna son jihar Katsina ta zama sahun gaba a Najeriya da ma wasu Afirka da Afirka baki ɗaya wajen kai nama a ƙasashen Larabawa nan da 'yan shekaru kaɗan in Allah ya so ya yarda. Kaga ta wannan hanya mai girma gwamna ya bunƙasa tattalin arzikin jihar Katsina, ya bunƙasa tattalin arzikin 'yan jihar Katsina da ita jihar, kuma ya fiddo ma jihar Katsina sunanta a idon duniya baki ɗaya. So wannan dai shine manufa insha Allah.